Littafin Sirrin Romantic kashi na biyu. Hankalina ya tashi matuƙa a lokacin domin sai da na riƙe motar da na ga ina neman zubewa a wurin. Na jima a tsaye ba su ma san ina wurin ba. Kamun na daidaita nutsuwata na yi knocking ɗin motar, amma sai da na yi kusan sau shida sa'an nan ma suka san ina wurin. Cikin hanzari suka shiga gyara kansu kamun su buɗe motar. Ita kuwa Tima ta fito ta shige, shi ma ya ja motar ya tafi abunsa. A tsorace na ganta bayan fitowar ta, haka yasa na ja a jikina kamar ban san abin da ya faru ba. Ban ce mata komai ba muka shiga ciki cikin gidan, sai dai me a wannan ranar ba wanda ya yi baccin kwanciyar hankali a cikinmu. Ƙarfe 3 na dare muka ɗauke ta zuwa asibiti. A wannan lokacin da ƙyar doctors suka samu numfashinta ya dawo. Bayan sun fito sosai doctor ɗin ya yi faɗa akan me ya ɗaga mata wannan masifar haka. Da gani da abin da ya faru har mom ɗin amsar da muka basa kawai shine ba wanda ya shina, ba mu sani ba, haka muka gaya masa. Ya yi mana gargaɗi sosai akan abin da zai tada ciwon nata da kuma ba mu shawarwari wurin magance shi. Kwananta 6 a asibiti tukunna aka sallame ta. To a ranar da muka dawo gida, a ranar na samu Malam Salihu, wannan limamin wannan unguwar, na gaya masa ina so a ɗaura auren Tima da Zainul Abidin. Cikin matuƙar mamaki shi ma yake faɗar bai gane me nake son cewa ba, duk da cewa ya san ba ni ne mahaifin Tima ba, amma bai san cewa ba ni na haifi Zainul Abidin ba. Ganin ya shiga tashin hankali akan buƙatata sai na warware masa komai har matsalar Tima. Shi ne yake tambaya na to ina Zainul Abidin ɗin yake? Na ce yana Saudiya domin a lokacin Zirƙibilu ya ƙi yadda ku zo Najeriya. Nisa Malam Salihu ya yi kana ya ce to shawaran da zai bani kar na aura wa Zainul Abidin ita tunda baya ma ƙasar, kuma na san halin yaran yanzu. Yakan yiwu a yi auren ko kai mishi ita aka yi ya ce shi baya buƙatar ta. Kaga kuwa ba za a samu abin da ake buƙata ba. Hasali ma ba zai yadda ba tunda baya kusa, kuma sabida matsala za a yi auren kawai. Na tambaye ta idan akwai wanda ya tashi aure a cikin masu son nata to su fito. Yana ga shine mafita. Shiru nai ina tunani, duka-duka Fatima bata ko cika wata shekaru 15 ba, ta ya zan yi gangancin ba wa wani namijin ita a wannan ƙananun shekarun nata, kuma bugu da ƙari ga gidan da ta fito gidan sarauta, idan daga baya ta koma ga ahalinta su ko ba sa da buƙatar wannan mijin nata, ya zan yi kenan? Na tambayi kaina tambayar da ba mai bani amsar ta. Malam Salihu ne ya katse mun tunanina da tambaya ta ko me na gani a zancensa. Ajiyar zuciya na sauke kana na ce Malam, ban ƙi ta taka ba, amma ba zan iya ba wa wani yaron daban aurenta ba. Kawai na yanke hukuncin zan aure ta ni, idan daga baya ta mallaki hankalin kanta ta nuna ba ta ra'ayi ko iyayenta ba sa da ra'ayi, sai na sawwaƙe mata ta auri zaɓinta. Ina ga shine kawai mafita, kuma kamun wannan lokacin zan taya ta riƙe mutuncinta, ba zan mayar da ita bazawara ba, amma duk abin da mace ke buƙata domin samun nutsuwa zan ba ta shi a tsawon rayuwarmu da ita. Insha Allahu. Malam Salihu ya nisa kaɗan kafin nan ya ce, ina ga hakan shine mafita, ba zan samu ƙalubale a gun iyalina ba. Na ce mishi babu komai domin akwai shaƙuwa sosai tsakanina da yarinyar, ba za su fahimci komai ba. To fa. Daga nan muka je masallaci, bayan an gama sallah aka ɗaura aure wanda Malam Salihu shine ya yi wa Fatima waliyyi, ni kuma na yi wa kaina, kuma shi na damƙawa sadakinta da zumar duk lokacin da hankalinta ya kai Ya bata abunta. To kun ji yadda na auri Fatima. Ita kanta Fatima ba ta san da aurena ba, sai dai ta ga wasu abubuwa da yake shiga tsakaninmu. Ita nata ƙuruciyar ba ta bari ta yi dogon tunani a kai ba, kawai tana ga ina mata hakan. Kawai tana ɗauka ina mata hakan ne saboda soyayyar da ke tsakanin ɗa da 'yarsa, wanda shi ke sa ta miƙa wuya lokaci ɗaya. Mom ɗinsu ma sai 'yan kwanakin nan ta sani. A lokacin da ta same mu a bedroom ɗina, ta yi ƙoƙarin danne abun kar na sani, to kuma ta kasa har sai da na fahimci abin da ke faruwa. Domin a tunaninta hakan kawai nake neman Fatima, amma bata san cewa ɓoye mata da nake yi shi ma ba zai yi amfani ba. Na riga da na gano ta. Haka ya sa na zaɓi gaya mata domin mafita, domin kuma na fita zargi a idonta. A lokacin da na gaya mata, na sha fama da ita sosai kamun ta fuskanci me nake nufi, domin tunaninta yaran za su gane cewa ba mu muka haife su ba, hakan kuma zai iya zame musu matsala. Sai da na fahimtar da ita cewar komai daren daɗewa dole ne za su sani, domin ko Zainul Abidin bai sani ba sabida yayan mahaifin shi ya rasu, to ita Fatima za ta sani sabida zaman 'yar gidan sarauta. Sabida hakan kar ta damu kanta, komai tsanani yana tare da sauƙi. Kowa a wurin ya yi shiru yana sauraren hukuncin Allah, domin wannan shine ake kira da hukuncin Allah. Ba ka jin motsin komai a falon sai sautin kukan Tima, Niyami, Mom da maman Niyami ɗin. Shi ko Alhaji Sunusi in ba girmama Allah ba a ranshi ba abin da yake yi. Zain and Zain suka daskare wuri ɗaya, har Kamal ma. Dad ya dafa kafaɗar Zain ya ce, "Zainul Abidin, ka yi haƙuri da duk abin da ka ji, ƙaddara ce ta riga fata. Kai ma na san ganin da kai wa Tima a bedroom ɗina shine duk abin ya dame ka hakan, domin a tunaninka irin abin da mom ɗinku ta yi zargi kai ma shine kai, wanda kuma sam ba hakan ba ne. Ka sani ko a lokacin da ka zo min da zancen Zirƙibilu na son auren Tima, duk akwai aurena a kanta, kuma wallahi har ga Allah na yi baƙin cikin cewa sai a lokacin na san cewa yana son ta. Da tun lokacin da na san yana son ta, da wallahi na ba shi aurenta. Babu abin da zai hana aurensa da ita, domin bana da haufin komai a kan shi. Yadda zan iya haifuwan 'ya na ba Zirƙibilu, haka zan iya ba shi Tima. Sai dai ƙaddara ta riga fata, shi ya sa na ce ya nemi mata ko 'yar waye a duniya zan mishi aurenta. Ku ko sai kuka ɗauka da wata manufar na yi haka, shi ya sa kuka kira Almushin ya ɗaura wa Zirƙibilu aure. To ai ba komai, da ni da shi duk abu ɗaya ne. Kuma na yi farin ciki sosai ganin cewar duk da ya rasa Tima, amma ya samu jininta. Ina alfahari da hakan. Allah ya sanya wa wannan auren naku albarka. Zirƙibilu, amin ya Allah, suka amsa dukkansu. Wani irin rintsa ido Zain ya yi, wasu hawaye masu zafi suka gangaro cikin idon shi. Cikin sauri ya rungume Dad yana fashewa da kuka da kukan da yake riƙewa. Shafa bayansa Dad ke yi cikin alamar rarrashi yana goge ƙwallar shi ma. Sun jima a hakan kamun ya buɗe baki da ƙyar cikin kuka ya ce, "I am very sorry, my dad, I am very sorry, please forgive me." Ya ƙarasa cikin wani sabon kuka. Da sauri Dad ya ce, "Ya isa mana baba, ba komai, komai ya wuce, ai rashin sani ne, ni ma ka yafe min, ka ji yaro na?" Kowa a wurin sai da ya yi ƙwalla, har su maman Mary da Ladidi. Tima ko kukanta kawai take yi, haka ya sa Dad ɗagowa ya kalle ta kamun ya buɗe baki da ƙyar ya ce, "My angel, fushi kike da daddyn ki ne? Kina kuka saboda na aure ki baki sani ba ko? Ayya Fatima, ki yi haƙuri, idan ba kya so Zan sake ki, amma ki daina wannan kukan please. Godiya ya dace ki yi wa Allah ba kuka ba. Domin inda a ce abun da nake miki babu aure a tsakaninmu da ke, ai kin ga shine abu mai muni ko? Shine abun da za a yi wa kuka. Please stop crying, kin ji ko? Wata irin zabura Tima ta yi tana ƙara sautin kukanta. Ta faɗa jikin Dad ta ƙanƙame shi tana ƙara rushewa da sabon kuka sosai. Shi ma ya saka ta a jikin shi yana shafa mata bayanta. Ita ma Niyami kukan take yi sosai tana tausayin 'yar uwarta da kuma rayuwarsu dukansu. Ba wanda ya ga dawowar Zain, kawai ganin suka yi ya rungume Aishan Niyami sosai a jikin shi yana lumshe kyawawan idanuwansa. Ita ma kuma kamar jira take yi ta ƙara ƙanƙame shi tana ƙara sautin kukanta wanda baya fitowa sosai domin dama can Niyami bata iya kuka ba. Haka suke ƙanƙame da juna yayin da Zain ya rungume Mom shi ma yana kuka. Sun jima a haka kamun Tima da Aisha suka saki mazajen nasu a tare kuma suka yi kan Maman Niyami suna faɗawa jikinta. Cikin farin ciki ta tare su tare da haɗe su duka biyun ta rungume su kamar wani zai ƙwace musu ita. Kallo ɗaya mutum zai musu su bashi tausayi. Gabaki ɗaya kowa a wurin kallon su yake cikin farin ciki da sha'awarsu. Sun jima a hakan kamun ta ɗago suka ɗaga daga jikinta tana share musu hawayen fuskarsu. Da ƙyar Tima ta buɗe baki cikin muryan kuka ta soma tasowa ta soma magana, "Don Allah ki yi haƙuri abin da na miki. Allah ban san ko ke ɗin wace ce ba." Kuma bata ƙarasa ba ta yi saurin tare ta ta hanyar ɗaura yatsarta a kan bakinta tana girgiza mata kai alamar ta yi shiru ta daina zancen. Aiko cikin sauri ta ƙara komawa jikinta tana sake sakin kuka sosai. Maman Niyami ta ji daɗin yadda Tima ta nuna soyayyar ta gare ta duk da kasancewar bata rayu a hannunta ba, kuma tana fatar Khadija ma ta karɓe ta a matsayin mahaifiyarsu. Lokacin da Tima ta saki Maman Niyami, hannun Aisha Niyami ɗin ta riƙo tare da kafe ta da ido tana kallon ta ko ƙiftawa babu. Ba kuma komai take tunawa ba sai tsantsar kamar da suke yi da juna. Tana son gano wani abun da ke da bambanci a jikinsu amma sam bata gani ba. Ita kuwa Aisha lumshe kyawawan idanuwanta kawai ta yi tare da ba tare da ta ce komai ba kuma bata hana ta riƙon nata ba. Sun ɗauki tsawon lokaci a hakan kamun Tima ta faɗa jikinta tana rungume ta sosai suka shiga ajiyar zuciya. Lallai ɗan uwa abun so ne, duk wanda ya rasa blood ɗin shi dole ne a yi mishi jaje. Sun ɗauki lokaci a hakan kamun suka saki juna kuma suna sakarwa junansu murmushi. A tare Mom ce ta ce, "Lalle ni kun manta da ni kenan ko?" Ta faɗa tana ɗan yamutsa fuskanta irin na wasan nan. Dariya Tima ta yi kamar ba ita ba ce ke kuka. Ita kuwa Niyami murmushi kawai ta yi. Suka zo a tare ita da Niyami suka rungume ta lokaci ɗaya. Mom ta ji soyayyar Niyami a cikin ranta kamar yadda take son Tima. Ƙwallon idonta ta goge a hankali. "Allah ya albarkaci rayuwanku 'yan albarka." "Amin ya Allah," suka amsa dukansu. Kana Alhaji Sunusi ya yi gyaran murya. Jiki a sanyaye kowa ya nemi wuri ya zauna. Sabuwar gaisuwa aka yi yanzu kan cikin mutunci da juna. Kana Alhaji Sunusi ya yi musu bayanin duk abin da ya faru tun daga zuwan su Zain Sokoto har kawowansu nan Jos da kuma tsarin da suke kai. Sosai Dad, Mom, Tima and Maman Mari suka jinjina abun. Kowa burin shi ya ji ya aka yi su Niyami suka bar masarautarsu kuma me ya faru da mamansu ta manta da rayuwarta da addininta har ta koma rayuwa a Sokoto.
Ba iya su ba, ita kanta amsar wannan tambayar take nema, kuma tana fatar samunta a rayuwarta kamun ta koma ga mahaliccinta. Allah sarki, duka-duka ni ma ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu a littafi na gaba domin mu ji ya za ta kaya. Na gode.